Sau da yawa idan muka je wasu guraren, muna da buƙatar mu ɗauko wayanmu domin mu ɗau hoton kanmu ko kuma mu ɗauki hoton wasu. Amma kai shi kawai sai ga mutum wayar tashi ba ta da kyamara mai kyau, ba zai iya ɗauko wayar tashi a cikin mutane ya ɗau hoto ba ko kuma ya ɗau bidiyo ko wani abu makamancin haka. Shi yasa a yau insha Allah za mu bayani akan yadda mutum zai ɗauko wasu manyan kyamarori a wayarsa ya ringa amfani da su, in ya ɗau hoto sai a zata kamar wata babban kyamara ce. Don haka ku biyo ni cikin bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa, ni ne naku Hamza Salis a wannan sabon bidiyon. Kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, muna ƙara roƙon ga waɗanda suka manta ba su mana subscribing ba ko kuma sababbi ne a wannan channel ɗin, kawai su taimaka su jawo ƙasan bidiyon nan, za su ga wata kalma a rubuta subscribe da jan rubutu, sai ku su danna ta. Bayan kun danna ta, sai ku danna alamar ƙararrawa ta yadda daga mun ɗora sababbin bidiyo za a sanar da ku. Channel ɗin da ta ɗau nauyin wannan bidiyon ita ce wannan channel ɗin, Alkasim TV. In kuka shiga cikin channel din, za ku ga tana irin ɗora abubuwa ne irin na magic haka, ka yadda za a koya mutum ya ɗanyi abu, mutum ya tashi ya yi wani abu makamancin wannan. Ku shiga, watakila channel din za ta burge ku. In ta burge ku, sai ku taimaka ku danna mai subscribing ta yadda za ku ƙara mai ƙarfin gwiwa. Yanzu Allah ya kawo mu lokacin da za ga mutane suna son kyale-kyale, suna son burgewa, suna son kuma su ga duk inda suka je sun ɗau kyamara sun yi hoto, kaga ko selfie ne ko kuma duk wani irin hoto ne. Amma za ga mutane sau da yawa, za ga mutum in yana da ƙaramar waya ba zai iya ɗauko wayar tashi ba cikin jama'a ya ɗauka ya ɗau hoto. Dan za ga a lokacin za ga akwai wani wanda yana da X20 ko kuma iPhone 11 da wayannan makamancin wayoyin manyan wayan da suke da manyan kyamarori. Da haka kai ba ka da ƙarfin gwiwar da zaka ɗauko taka wata ƙaramar waya ka ce zaka ɗau hoto. Da haka wannan channel ɗin taku mai albarka ta samo wasu applications wanda su taimaka muku ku ringa ɗaukar hoto a wayar ku, sai a zata kamar irin wayannan manyan wayoyin ne, ko da ba su kai su ba za su dai ɗan taɓuka. Da haka muka je Play Store muka zaɓo wasu kyamarori wanda za su taimaka muku ku ɗau duk irin hoton da kuke so. Da haka ku biyo ni cikin bidiyon ku ga waɗannan wasu irin applications ne. Yan uwa, kamar yadda muka bayani, applications ɗin da za mu yi bayani a kansu su ne waɗannan application ɗin guda uku kamar yadda kuke kallon su. Gashi nan ɗaya Cinema, ko kuma na ce Camera 360 da 4D da Cinema FV/5 Lite. Waɗannan su ne kyamarorin da za mu yi magana a kansu. Za ku je ku ɗauko su ne kamar yadda ake ɗauko kowane application a Play Store. Mun yi ƙoƙari ne mun nemo muku su saboda muna ganin waɗannan su ne kyamarori waɗanda ba a biya kuma masu kyau, masu abin burgewa sosai da sosai. Amma ba haka shi yake nuna waɗannan su ne manyan ba, waɗannan kyamarorin su ne suka fi ba a cikin waɗanda ba a biya. Waɗannan mun yi ƙoƙari ne mun nemo muku su, mu a ganin mu waɗannan suna daga cikin waɗanda za su burge ku sosai. Da haka mu je mu fara bayani akan kowanne. Yanzu misali mu ɗau wannan kyamara ta farko, wannan kyamara 360. Yanzu misali in ka shige ta, bayan ka ɗauko ta a Play Store, ka gama yi mata duk wani sete-sete, za ka shigo nan. Misali in ka shigo ta, za ta kawo ma fuska kamar haka. Bayan ta kawo ma fuska kamar haka, kawai yanzu misali ka ce kawai mu je gurin kyamara kai tsaye, ba sai mun ƙara mata wasu kaloli ko kuma wani abu makamancin haka ba. Bayan kyamarar ta buɗe ma, za ka ga gashi yanzu kyamarar ta kawo mana haka. Nan amfanin wannan kyamarar, za ka ga za ta baka dama irin duk irin hotunan da kake so ka ɗauka ko kuma bidiyoyi. Misali yanzu wani bidiyo ya dace na ɗora a Facebook ko kuma YouTube ko kuma Instagram, duka ga su nan mai 11 da duk wanne kake so za ka iya ɗauka. Misali yanzu ka ɗau wannan, ka ga screen ɗin ya buɗe. Misali yanzu in ka ɗau wannan, za ka ga shi ma ya ƙara buɗewa. Ga kyamarar tana da kyau. Za ka zo nan misali duk in kana son wata kala ko kuma wani abu makamancin wannan za ka iya yi. Amma baya ma son bidiyon namu ya tsayi, da haka ba za mu yi bayanin kowace yadda ya dace ba. Da haka kawai yanzu misali in ka ɗau haka, za ga hoton zai fita sosai, zai yi sacin, zai fita yadda kuke so. Gashi nan kyamarar tana da kyau sosai da sosai. Da haka mu je bayanin kyamara ta biyu. Kyamara ta biyu da zan yi bayani a kanta ita ce wannan, ga ta nan 4D. Ita ma za ku ɗauko ta kamar yadda ake ɗauko kowace kyamara a Play Store, ko kuma na ce kowane application a Play Store. Bayan ka ɗauko ta, za ka yi mata open. Misali na ce ka buɗe ta. Bayan ka danna buɗe ta, za ta ɗan yi searching. Bayan ta gama searching ɗin, za ta buɗe ma.
Bayan ta gama searching ɗinta, za ta tambaye ka ka ba kyamarar dama a wayarka ta yadda za ta ringa amfani kai tsaye. Don haka in ka gama ba ta dama, kyamarar za ta buɗe ma kamar haka. Bayan kyamarar ta buɗe ma, daga yanzu kana buɗe kyamarar za ka ga kyamarar tana da abun mamaki. Da haka yanzu nan kamar na ce ina ɗan studio ne, da haka za ku ga kamar daga bayan nawa kyamarar ba ta yin abin da dace. Amma misali a ce in a hasken rana ne, za ku ga kyamarar tana da duk abin da ake so. Yanzu ga gurin bidiyo, ga kuma gurin irin filter saka yadda za ka canza wasu abubuwan waɗanda za su ƙara wa hoton naka kyau, ko kuma na ce bidiyon naka. Application na gaba, ko kuma na ce application na ƙarshe, shine wannan Cinema FV ɗin nan. Kamar yadda kuke kallon sa, shi ma za ku ɗauko shi kamar yadda ake ɗauko kowane application a sauƙaƙe. Kawai bayan ka ɗauko shi, kawai ka danna mai open, ko kuma na ce ka buɗe shi. Bayan ka danna, zai ɗan yi searching. Bayan ya gama searching ɗin, zai buɗe ma. Shi wannan application ɗin a kwance yake kamar yadda kuke kallo. Bayan mun shiga ya kwanta, kawai nan mu danna mai OK. Bayan ka danna OK, yanzu ka ga gashi kyamarar ta mu ta haska. Wannan application ɗin yana da matuƙar amfani sosai, saboda duk wani ISO da duk wani haske da wani duk abin da kake so zai baka dama kai. Da haka wannan kyamarar ni ta burge ni sosai da sosai, saboda yanzu misali yanzu wannan gurin ISO ɗin nan, misali ina dannawa haka, kun ga yanzu haka hasken kyamarar yana ƙaruwa. Kun ga yanzu haka, misali yanzu na ƙara dannawa haka, kun ga yanzu kyamarar haskenta yana ƙaruwa. Misali yanzu kamar yadda kuke kallo, kaga yanzu haka hasken kyamarar ya ƙaru. Yanzu kuma in na haka, haskenta ya ragu. Misali yanzu mu zo nan abin da ya shafi ISO haka, yanzu ma in kana canza shi haka, za ka ga shi ma kyamarar tana canzawa. Yanzu misali a ce lokacin da kake son ka ɗau hoton, lokacin ko ana ruwa, ko da yamma ne, ko da daddare ne, ko wani makamancin haka. Yanzu in ka zo nan gurin alamar nan, ga ta nan yadda kuke kallonta, alamar hoton nan, in ka danna shi za ku ga misali yanzu nan gashi. Misali yanzu mu zaɓi nan kamar alamar hadari, misali yanzu mu ɗauke shi. Kaga yanzu yanayin ya canza. Kun ga yanzu kyamarar ta ɗan canza mana yanayi. Yanzu misali mu ƙara dannawa haka, mu saɓi wannan, misali lokacin rana, gashi nan za ku ga ita ma kyamarar ta ɗan canza kaɗan. Yanzu misali yanzu mu je mu nemo wani ma, misali yanzu wannan ba ban gane mene ba ne, amma dai mu zaɓa. Kun ga duk da haka kyamarar tana canzawa, amma a haka ba za ku ga canjin kyamarar sosai da sosai ba, saboda ni kamar haka ina studio ne, na ɗan kunna haske ya hasko min wayar tawa, da haka ba za ku ga komai sosai ba. Da kuma sauran duk bayanan wannan kyamarar, in kuwa shigo ta, abin duk a sauƙi yake, za ku gane kyamarar kuma za ta burge ku insha Allah. Daga ƙarshe yan uwa, kun ga waɗannan applications ɗin, na tabbata za su burge ku. Don haka in sun burge ku, ku taimaka ku danna alamar liking ta yadda za ku ƙara mana ƙarfin gwiwa mu tabbatar da sun burge ku.